Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tani da Mano. Kashi na 23 na marubuciya Maman Nusaiba. Wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Sa Aminu na karasowa da sauri suka fita, daidai kuma shi ma DPO sun dawo tare da Lima. Shiga suka yi, Aminu ya ce, "Mun zo karɓar belin Tani ne. ‘Yarka ce?" Ogan ya zo yana tambaya. Ita kuwa Tani har ta gaji da kuka da masifa, ta kwanta a kasan kafet ɗin tana bacci. DPO ne ya karaso. Aminu ya kalli Lima da kyau kamar ya so ya gane ta, amma sai ya kasa ganewa. "Ranka ya daɗe, mun zo a bamu belin ta ne muka ce." Kallon su ya ce, "Ga wadda ta kakara ta na naka, sai mu je a zauna mu ji abin da ya haɗa su." Buɗe yadda suka saka ta ne suka yi, ‘yar sanda ta ce, "Ƙanwata, tashi, ‘yan uwanki sun zo." Da sauri ta buɗe ido tana kallon inda ta nuna mata. Da gudu ta fito tana kuka, sai ta rasa wajen wa za ta ce, ganin su su uku. Ibrahim ne ya ce, "Zo nan Tani." Da sauri ta karaso ta faro jikinsa tana kuka. Ta ce, "Yaya, su ne suka kawo ni nan. Duk ƙwari sai cizo na suke yi. Kuma har da zagin ummata, ita ce ranar nan ta yi min wannan abun." Wani bakin ciki ne ya rufe su, yana buga bayan ta ya ce, "Yi shiru, ga mun zo. Ai ba wanda ya isa ya miki rashin mutunci." Jagora DPO ya musu har ofis ɗin shi suka shiga suka zazzauna. Tani sai hararar Lima take yi. DPO ne ya ce, "Yauwa, ga wacce ta kawo ƙarar ta nan. Akan ta fasa mata goshi da kwalba. Sai da tafi sati a asibiti, to shine ta ce gara ta kakarar yarinya a bi mata hakinta." Aminu ne ya haɗe rai ya ce, "Saboda wanda ne kika saka aka kawo mana yar uwa har ƙwaruka suna cizon ta, to aka ya kamata mu kawo kara, baki zaki kawo kara yarinya karama ba, kina matsayin yar iska." DPO ne ce, "Haba aboki, ka faɗa mana ita mai taiwa yarinyar har ta fasa mata goshi." Aminu ne ya ce, "Ga yarinyar nan a kusa, sai ta faɗa da bakinta. Ƙanwata, ta shi ki faɗa musu ranar da muka je gidan Suwaiba, me ta miki wannan matar?" Zama ta ne ce tana turo baki gaba ta ce, "Wannan yayi iska ce. Ranar tana ta taɓa ni, kuma ummata ta ce kar na bari kowa ya riƙa taɓa ni. Har rigata ta kusan cire mun, ni kuma na ce ba na so, amma ta ki bari na. Shine na ɗau kwalba na buga mata. So ne ma na rotse mata fuskar ta lalace ga baki ɗaya. Kuma Alƙur'an ban yafe mata ba taɓa min jikin da ta yi." Aminu ne ya ce, "To kaji, idan kuma ƙarya take mata sai ta faɗa." DPO ne ya kalli Lima ya ba ce dama ke yar iska ce ban sani ba. To sai kin biya tara na sakawa da kika yi aka kamo yarinya, halin ke ce mai laifi. Sun koyar da kai ta yi tana rarraba idanuwa, ba ta yi tsammanin ta ne tana da hankalin da za ta riƙe abin da ta yi mata ba. DPO ne ba Sami na haƙuri, ita kuma Lima aka ce sai ta biya tare 50,000 na ƙoƙarin lalata 'yar mutane da ta yi, da kuma wata 50,000 ɗin na sawa da ta yi aka kamo ta ne. Haƙuri sosai ya ba su tukunna suka mishi sallama suka taho. Suna fitowa DPO ya ce, "Ashe baki da hankali Lima? Na ɗauka da ni kaɗai kike yin mu'amala, ashe ke har da harkan mata kike yi. To daga yau babu ni babu ke, ma kira kawai. Da na ce zan aure ki, amma na fasa tunda kike bawa mace jikinki tana taɓawa." Cikin rawar murya ta ce, "Don Allah sweetheart, ka yi haƙuri, kar ka fasa aure na." Tsawa da ya daka mata ya ce ta fitar mai daga ofis, mara mutunci. Na yi nadamar saninki. Kuma cikin da ke jikinki ki je ki nemi uban shi, amma ba ni ba, tunda ba da ni kaɗai kike hurɗa ba. Cikin tashin hankali ta ce, "Ka rufa min asiri, kar ka kore ni." Turo ta yi waje ya banko ƙofar ya ce, "Idan baki fita ba zan sa karnukan can su ya galgala min naman ki." Da sauri ta fita tana kuka, ta shiga motar da tana tsinewa Tani da ta tona mata asiri. Tunda ta kama hanya take kuka tana tsinewa Tani. Cikin kuka take cewa, "'Yar matsiyata, sai na ga bayan ki tunda kika ruguza min shiri na. Ni ma sai na ruguza ki. Har ita su kin goga mata, wallahi sai na saka an kakkarya min ku. In dai ina garin nan ba zan taɓa bari ki sha ruwa ba. Muguwa kawai. Kuma ko ta wata hanya ne sai na huta da ke tunda kika saka aka kore ni." Kuka take yi sosai. Dole na je na cire cikin nan saboda na cika burina akan wannan yarinyar. Yadda kika tona mana asiri sai na tona miki naki. Kan motar ta juya ta nufi asibitin da ta saba zubar da ciki idan ta samu.
Tana zuwa direct office ɗin dakta ta nufa. Cike da murna ya tare ta yana mata oyoyo. Kuka ta sa ta zauna a gefen shi. Cike da damuwa ya ce, "Lima, lafiya kike kuka ko wani abu ne ya faru?" Ɗago da idanuwanta ta yi tana kallon shi. Ko wani abu ne ya faru? Ɗagowa ta yi tana kallon shi ta ce, "Dole ne kuka, Imran. An ruguza min shiri na. Yanzu ban san ina zan sa kaina ba." Da sauri ya riƙa goge mata hawayen yana binta da mayan kallo, ganin yadda ta ƙara yin kyau sosai. "To me ya faru da har zaki ke kuka? Idan ciki ne da ke sai ki zo na zubar miki da shi. Amma kin san dai na ce miki idan aka kuma zubar miki da ciki sau biyu ba za ki ƙara ɗaukar ciki ba. Amma me yasa ki yin kuka?" Kallon shi tai tana goge hawaye ta ce, "Ba na ce maka DPO zai aure ni ba?" Dr. Imran ya ce, "Ƙwarai an yi haka. Ai ni ne waliyin ki ma ko? To yau wata 'yar ƙaramar yarinya ta min sharri ya fasa aure na. Wai yau ni ce DPO yake kora har da ce min munafuka. Wallahi sai na wulaƙanta yarinyar nan fiye da tunaninta. Ta saka ni cikin baƙin ciki mara misaltuwa. Na ci buri akan wannan auren na amma yanzu ya lalace." Imran ne ya matso kusa ya ce, "To yanzu ya kike so a yi? Kuma na ga kina ɗauke da ciki. Ko haifa shi zaki yi?" Ya faɗa yana kallon ta. Lumshe ido ta yi jin yadda yake mata wani irin kallo. Can ƙasan makoshi ta ce, "So nake a zubar da ciki, sai ka yi min allura hana ɗaukan ciki, ina so kar na ƙara ɗauka. Kana ji na ko? An gama, ranki ya daɗe, baki da matsala. Dama ke kika ce kina jin tsoro, da kin amince ai da hakan ba za ta faru ba. Amma kuma ni ma ina so a ɗan bani abin da nake fata." Murmushi ta saka miji ta ce, "Shikenan, mu je." Ɗakin da ke cikin asibitin ya kama hannunta suka shiga. Babu ɓata lokaci suka shiga aikata masha'arsu. Sitani kuwa a hanya kuka take tana cewa jikinta ciwo yake mata. Hakuri Ibrahim ya bata ya ce bari su je gida ta yi wanka. Suna isowa gida Daddy ne ya tare su yana tambayar wace ce ta kai karar ta ne. Aminu ya ce, "Daddy, mu je ciki tukunna. Wannan 'yan rigimar wanka take so ta yi. Sai ta yi wanka za mu samu lafiya." Kama hannun Daddy ce ta ce, "Daddy, baka ga ɗakin da suka sani ba. Banda wari da tsami ba abin da yake, ga wasu ƙwari masu cizo." Share mata hawayen Daddy ya ce, "Ya haƙuri, mu je ciki ki wanka." Suka shiga ciki, ita kuwa Tani sai mita take. Suna shiga ban ɗakin Daddy ya kai Tani ya miƙa mata tawul ya ce, "Maza ki wanka sai ki zo mu magana." Turo baki ta ce, "Daddy, waye zai cuɗa min bayana? Ni fa Mani ne yake cuɗa min bayana." Murmushi Daddy ya ce, "Mani baya nan, ki yi haƙuri, idan ya zo sai ya cuɗa ki." Ba dan taso ba ta ce, "Shikenan, bari ne sauri, yanzu zan fito." To kawai ya ce ya rufe ƙofar. A falo ya same su suna zaune ya ce, "Wai Aminu, ka san yarinyar ta suka aka kai ta ni ne?" Ya ce, "I, muguwa ce, ba ta da mutunci." Na ya bashi labarin abin da ya faru a gidan Suwaiba. Daddy ya ce, "Kenan ita sun kuma miyar da Tani take cewa na aura. Ashe ma ba ta da hali, shine kuka ce na aure ta." A'a, Aminu ya ce, "Daddy, ba halinsu ɗaya ba. Gaskiya yanzu Suwaiba kamilar mace ce mai riko da addini. Yanzu haka ta yi sauka Alkur'ani mai girma. Kuma tana ci gaba da zuwa Islamiyya tun haɗuwarsu da Tani ta duba. Ta ce mun dama ita Lima ɗin ce ta saka ta a wannan ƙazamar rayuwa. Ka taimaka ka aure ta, ka yi jihadi, kuma na san za ka ji daɗin zama da ita saboda tana da hankali." Ajiyar zuciya Daddy ya sauke ce, "Shikenan, ba damuwa. Zan aure ta." Aminu ne ya murmushi ya ce, "Yauwa, godiya muke, Daddy. Idan kun haɗu sai ka ji labarinta." Khalifa ne ya ce, "Ni zan raka Daddy tare da Tani." Daddy ya ce, "Ba yanzu ba, sai an kwana biyu, yanzu bana jin zan iya wani auren." "Shikenan Daddy, Allah ya nuna mana lokacin." Amin suka amsa suka ci gaba da hira. Tani tana fitowa ta ce ba za ta zauna a nan gidan ba, gidan mama za ta tafi. Daddy ne ya ce, "To Allah ya kiyaye hanya, a da lafiya." Hijabinta ta saka ta fita zuwa gidan mama. Da daddare Aminu na zaune suna cin abinci, bayan sun gama ne baba ya ce, "Wani Ikilima, ina Khadija ne? Na ga kowa a gida, ita ban ganta ba." Momi ta yi ƙasa da kai ta soma shiraro ƙarya. "Ai Khadija tun safe ta tafi gidan Hajiya Ramatu. Bata faɗa maka ba, ta ce mun za ta yi maka magana tun jiya. Shi yasa ni kuma ban maka magana ba, na ɗauka ta faɗa maka. Ashe bata faɗa ba. Amma yanzu bari na yi wa Ramatu waya na ce mata ta sa direban ta ya maido ta tunda ta fita ba tare da izinin ka ba. Ban san me yasa yarinyar nan ba ta jin magana ba, sai da ta tambaye ni za ta je. Na ce ta nemi izinin ka. Ashe ba ta nema ba. Bari na kira ta, ki Hassana ta shi ki bani wayata. Ina so na kira Ramatu."
Baba ne ya ce, "A ta yaya yarinya ta je ziyara zaki wa ki ce a dawo da ita? Wannan ai rashin adalci ne. Ki bar ta, yanzu yaushe za ta dawo ne?" Momi ta ce, "Ina ga sai jibi ta ce mun za ta dawo." Baba ya ce, "To shikenan, Allah ya kai mu jibin da rai da lafiya." Amin ta ce shi kan Aminu hankalin shi bai kwanta da Ramatun nan ba ko kaɗan. Don haka da suna maganar ma ya ki saka musu baki. Kallon Baba ya ce, "Baba, ina so mu je ciki za mu yi magana." Momi ta ce, "Maganar me za ku yi wadda ba za a yi a gabana ba?" "A'a Momi, wannan maganar daga ni sai Baba nake so mu yi ta." Baba ya ce, "Tashi mu je ka rabu da ita, tsokanar ka take yi." Miƙewa ya suka shiga ɗakin Baba har da rukowa. Momi ta ce, "Wannan yaron da a ce lokacin da na haife shi ba a hayyaci na nake ba, zan ce an mun musanya da shi. An mucanja min shi a asibiti. Yaro sai shegen zurfin ciki. Ba wanda zaka faɗa sirrinka sai babanka kaɗai. Ni ina matsayin mahaifiyarka, baka damu da ka faɗa min ba." Hassana da Usaina ne suka miƙe. Usaina ta ce, "Ke ma Momi kin fiye shiga harkar da ba taki ba. Na ruwanki da maganar da za su yi?" Duka ta kai mata, ta tashi da gudu ta bar wajen tana dariya. Momi ta ce, "Wahalallu, ‘'ya'yan asara. An yi gadon uba, dukkaninsu babu wanda ya yi gado na, shegu kawai." Baba da Aminu a ɗaki ya ce, "Baba, don Allah ka sa baki Daddy ya yi auren nan nan da wata ɗaya. Kaga yana cikin damuwa sosai. Yanzu babu mai bashi abinci sai su Ibrahim, ya kamata a ce akwai mai kula da shi fiye da su Ibrahim." Baban ne ya ce, "Aminu, ni ma haka nake so a yi, dan karan faɗa ne. Ba na son ya shiga cikin wani hali. Insha Allah gobe ku je ku yi mishi jagora ya je ya ganta, kuma ka tabbatar komai ya kammalu." Cikin farin ciki Aminu ya ce, "Insha Allahu." Baba ya ce, "Ai ne mishi maganar lokacin da muka je sallar isha. To idan muka je asuba ma zan ƙara tunatar da shi." Aminu ne ya ce, "Shikenan Baba, mun gode, sai da safe." Baba ya ce, "Allah ya tashe mu lafiya," tukunna ya fita ya rufo mishi ƙofar.
Su mama ne da su Tani da Mani suna zaune tana ba su labarin abin da ya faru. Mama sai mamaki take, tana jinjina ƙarfin hali irin na Lima. Mani ne ya ce, "Wallahi da ni aka je sai na karya mata kafa, mara mutunci kawai." Abba ne ya ce, "Ka daina zagin ta, ka ce Allah ya shirya idan mai shiruwa ce." Ya ce, "To Allah ya shirya ta shirin addini." Suka ce amin. Kausar ce ta ce, "Mama, ni ma yaushe zan ke zama da yaya Aminu? Wai ya ce ni amarya shi ce." Dariya Abba ya ce, "To fa kaga su Kausar manya.
Ai ko yanzu kike son zama da shi sai a ɗaura auren kawai." Rufe fuskar da ta yi tana dariya ta ce, "To a kai ni yanzu na gaishi tunda shi ne angona." Mama ta yi dariya ta ce, "Ka auta, Allah ya shirya mana ku. Kalla abin da kike yi ko? To in banda abinki Kausar, duka nawa kike da za a yi miki auren?" Kausar ta ce, "To yayi Manu, ka kira min shi na gan shi." Dariya ta ne ta ce, "Ka ji mai miji, amma ai sai a bari a ɗaura ko?"
Mani ya ce, "A'a, bari a kira mata abin ta, kar ta soma rigima. Yau mu kwana ba mu yi bacci ba." Nan ba Aminu ya danna kira ya ɗauka ce, "Yauwa, ga amaryarka nan ta ce wa a kira ka, tana so ku yi magana." Daga can ɓangaren Aminu ya dariya ce, "A'a, lalle ni ango, ina amaryar tawa take?" Mika mata yayi. Mama da Abba suka bar falon suna dariya suka shige wasu ɗaki. Kausar ta ce, "Wai ya yaushe za yi mana auren? Sai na koma wajenka da zama ko?" Ya ce, "I, tare da na Daddy za a yi mana, kin ji amaryata?" Dariya ta tana murna ta ce, "To shikenan, sai lokacin, sai da safe, bacci zan yi." Bankwana suka yi, Mani ya kashe wayar ɗakin da suka raka ta. Mani ya ce, "Shiga ki wa alwala sai ki kwanta." Ta ce to, ta je ta yau. Kwanciya ta ya koya mata yadda za ta yi a ta bacci. Yana faɗa ma ya ga ta sa hannu alama addu'a tana yin addu'o'inta. Murmushi ya ce, "Lalle ƙanwata, ashe kin yi addu'o'i. To shikenan, Allah ya tashe mu lafiya." Ta amsa da amin suka fito daga ɗakin.
Yau ne su Momi suka shirya zuwa gidan boka don karɓo Khadija. Suna zuwa bakin dajin suka jiyo boka na musu maraba da zuwa. Bayan sun iso ne ya bushe da dariya ce, "Barka da zuwa manyan baki na, kun cika alkawari." Momi ce ta ce, "Ina Khadijan take ne? Na ga ban ganta ba." "Tana ɗaki, yanzu na gama bata magani saboda na san da zuwan ku. Yau aka gama mata maganin." Ramat ta ce, "Yauwa boka, ka san ita yarinyar nan so take yaron ya aure ta. Mu kuma ba ma so ta aure shi. Amma ban san wani abu kai aikin ba." Bushewa ya da dariya ce, "Ai na san dama kun faɗa mata haka ne don ta biyo ku. Na kuma yi aiki akan ta rabu da soyayya shi, yanzu bari na kira ta ta fito."
Kallon ƙofar ɗakin ya ce, "Ina kike Khadija mai tafiyar ƙasaita? Maza ki fito, ga mamanki ta zo." Cikin shiga ta alfarma ta fito tana tako kamar wata sarauniya. Baki Momi ta saki tana kallon Khadija. Tana isowa wajen boka ta je ta zauna a gefen shi ta ce, "Ga na zo." Ya ce, "Yauwa, kin san wannan mutanen?" Ya nuna mata su Momi da hannu. Girgiza kai ta ce, "Ni ban san kowa ba sai kai." Dariya yana kallon Momi da ta cika da tsananin mamaki da al'ajabi. Ya ce, "Kar ku damu da wannan, idan ina so na yi aiki na yanda ya dace to dole sai na juyar mata da tunaninta don ta bi dukkan abin da nake faɗa mata. Da a ce ba a juyar mata da tunani ba, to da ba za ta yarda da a yi mata magani ba, shi yasa ne haka. Bari ku gani." Wani abu ya ɗauka kamar gashin kaza guda ɗaya a ruwa ya saka yana juyawa. Wani magani ne ya zuba tukuna ya rufa mata a fuska. Runtse ido ta yi na 'yan daƙiƙu, ta buɗe idanuwanta ta sake su akan Momi. Da sauri ta matso kusa da Momi tana cewa, "Momi, mu tafi gida, yunwa nake ji, ga kuma gajiya." Momi ce ta riƙe ta da sauri tana, "A'a, aiki yayi ke, yanzu za mu tafi." Wannan magani boka ya ba su, ya ce wannan take wanka da shi, ɗayan kuma tana haɗawa da mai tana shafawa a jiki. Khadija ta ce, "To mai magani, idan na sa maganin zai so ni ko?" Boka ya ce, "Kar ki damu, zai so ki, maza ku tafi gida. Duk bayan sati ɗaya kuna dawowa." Suka ce to, suka bar dajin. A hanya Khadija sai cewa take jikinta fa ciwo yake mata sosai. Ramatu da ta san dawar garin sai dariya take tana, "Karki damu, zai daina ne." To, ta ce mata, suka ci gaba da tafiya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.